Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
Assalamu alaikum. A yau insha Allahu za mu yi magana ne akan kiwon damuna da kuma sha'uran matsalolin damuna. Domin kiwon damuna shi ma iya da nasa matsalolin kamar yadda kiwon zafi yake, domin yawancin ciwukan da suke damuna suna kusan kamanceceniya da ciwon da yake zafi. Duk da dama damuna tana faruwa ne, tana farawa ne ƙarshen zafi. Idan hadiri ya taso, sai gari ya zafi ya zum kawai, babu yanayi na zafi, babu yanayi na sanyi ko kuma yanayi na iska, gari zai tsaya cak. In kuma aka yi ruwa wannan lokacin kuma sai ka ji gari ya yi sanyi. To don haka temperature tana canja musu a kowane lokaci. Ɗan lokacin gari ya yi rum ne ya rufe, to zai zamanto humidity ɗin da yake da shi ba kaɗawar iska na wannan zafin. In manyan kaji ne, zafin yana damun su, haka in ƙanana ne ma zafin yana damun su, haka kuma aka ruwa canjin garin kuma zai canja shi ma daban. Kaji suna son ɗakin su ya zamanto yana da tudu tsakaninsa da ƙasa, kuma ya zamanto an sa musu dos, wato dusar katako. In har zarar an sa musu dusar katako an baza ta a cikin ɗakin, sannan kuma za a ɗauko jarida, wato newspaper, a shimfiɗa, ya zamanto suna kan wannan newspaper ɗin. Kaga sun samu tazara tsakaninsu da siminti, danshi ko raɓa ko kuma wani abu na yanayin ruwa ba zai zo farar ɗaya daga ƙasa ya zo ya taɓa su ba. Za su samu wurin ya zamanto dry, yana ɗan bushe, ba sa samun wannan alamar danshi ko kuma raɓa. Yawan shigar ruwa ko danshi cikin ɗakin sa iya sa kaza ta rinƙa yawan mura, ta riƙa kuma yawan ƙuraje, kaga ƙurji a bakinta ko a kan cerarta, ko kuma kaga ƙurji a ƙafarta yana fito mata, ko kuma kaga wurin yana baƙi, yana yin ciwuka na rashin samun iska inda ya kamata. Kuma ba a son kaji yawan danshi ya taɓa su, su riƙa shiga, za ka riƙa gani a wannan lokacin suna dunƙulewa, suna curewa guri ɗaya, gashinsu yana yin kamar ruwa ya jiƙa su, ba kuma ruwa ne ya jiƙa su ba, kawai yanayin yadda suke dunƙulewa ne, ko a kwanon abincinsu, faranti, ko kuma su samu angle su riƙa dunƙulewa, ko kuma su samu wani ƴar kusurwa dai su riƙa shiga suna dunƙulewa. Wani to iya taka wani, wani iya taka wani. To za ka riƙa ganin gashinsu kamar jiƙewa kamar a jiƙe suke, amma kuma ba a jiƙe suke ba, kawai sahun ƙafafuwansu ne da wasu suke ƙoƙari su fito daga ƙasan su hau sama, wasu kuma da suke ƙasan to duk za a danne su. Kaga suna ƙafafuwansu suna sirancewa, kaga kaza tana faɗuwa da ɓangaren fuka-fuki, kaga kaza tana faɗuwa ta kasa tashi, ko ka ɗaga ta ta jirkice ta faɗi ta nan, ka ɗaga ta nan ta jirkice ta faɗi nan, kaga ƙafafuwan suna sirancewa, suna yin jiri-jiri. To wannan shine matsalar kiwon damuna. Kiwon damuna shi yake ba da irin wannan matsalar, saboda ba a iya samun inda za a kula da kaza ta samu tudu, ta rabu da iska, ta rabu da danshi ko kuma raɓa. Daga nan kuma za ka ga kaji a wannan lokacin suna samun matsaloli kala-kala, musamman matsalar kashi mai ruwa. Shi kuma wannan kashi mai ruwan sai ga yana tsotse mata ruwan jiki, kaza tana ƙara ramewa, tana ƙara sirancewar ƙafafuwa, Kaga kaza tana faɗuwa saboda wannan kamar mutum ne yana atini ko kuma mutum yana irin gudawa, za ka ga ba shi da ƙarfi a jiki, to wannan kashin iya janye mata ruwa na jiki. Za ka ga tana yin wani irin kashi mai kamar raɓo, ko kuma ka ga tana kashi mai kamar tattasai tattasai, ko kuma kashi ja mai ruwa. Kai wata ma in abin yayi worse, ciwon yayi ƙarfi, sai ka ga tana yin kashi mai kamar jini, yanda ka san yanka ta aka ko ciwo ta ji. Daga ƙarshe za ka ga kuma tana fitar baya. Kaga kaza wata sati 2 ma ko sati 1 bayan ta yana fitowa, wani abu yana fitowa jajawur dogo daga cikin duburarta, iya fitowa da kashi a damaimaye a jikinsa, wani kaga farin kashi a damaimaye. To wani abin sai ka samu, akwai chemical da muke amfani da shi, muke wanke shi, muke wanke shi. In ka wanke shi gaba ɗaya ya fita tas, babu ɗigon ko yaya kashi yake a jiki, to kana tura shi ka mai da shi, akwai inda yake da kamar ɗan socket da kana sa shi zai maƙale, za ka ga ba zai ƙara fitowa ba, sai kuma ka ci gaba da bata magani na wannan ciwon. In kuma baka wanke shi ya fita ba, ko yaya yake da ragowar kashi a jiki, to ko ka mayar zai dawo. Da ta yunƙura za ta yi wani kashin, to za ka ga abin ya ƙara fitowa ba kyan gani, haka ya ƙara fitowa da shi ba kyan gani. Amma in har ka wanke shi tas ya fita da wannan chemical ɗin, to kana mai da shi zai hanging ya maƙale inda ka san bai taɓa fitowa ba, bai taɓa wani alamar wannan fitar bayan ba. Don haka mai kiwo zai kula da lokacin da zai sa kajinsa don gujewa asara. In ka sa kaza a lokacin damuna ma, kaza tana yin kyau sosai in har ka yi kula da waɗannan abubuwan, ka samu kariya daga raɓar, ka samu kariya daga danshi. Kaji suna yin kyau sosai fiye da yadda kake tunani a lokacin damunar. Don haka idan ka samu baka gane ciwo ba, ka tuntuɓi masana akan wanda suka san yanayin ciwon don gujewa asara. Za a ɗora ka akan maganin da ya kamata ka ba kaza a wannan lokacin damunar, ko kuma lokacin da take wannan kashin kala-kala daban. Don shi ciwon ya danganta kala-kala ne daban kuma, amma duk ciwo ɗaya ne, amma yana canja siffofi daban, tunda kamar inda muka kira yawan kashin, ko kuma za ka ji mun ambaci magungunan su anticoccidia, amma mun ambace su da yawa kala-kala. Za a faɗi ingredient da yake cikin wannan anticoccidia ɗin da wannan, wannan ba zai kama wannan ciwon ba, ko ka bayar ba zai riƙe shi yadda ya kamata ba. Wannan kuma ya fi ƙarfin wancan ciwon, irin wancan maganin za ka bata. Kuma duk maganin gaba ɗayan ka haɗa su cocci ne ciwon, domin akwai inda in yi ƙarfi ma ya koma da jini, sai ka ba su magani wanda yake da sinadarin diclazuril a ciki, sannan za ga ciwon jinin ya tsaya. Kuma za ga shi wani tsarin maganin za ka bayar da shi kwana 5, amma shi kamar diclazuril, duk maganin da yake da wannan sinadarin diclazuril ɗin ana ba shi da shi ne 48 hours kawai, a iya wuni 2, kwana 2 ake ba da shi. Wannan za ga kashi da jini kowanne iri ne in Allah ya yarda ya tsaya a wannan lokacin. Don haka bai kamata a ce ka bar kajinka suna mutuwa ɗaya bayan ɗaya ba. Za ka iya ɗauko kaza ka sako ta a kwali, ka kawo ta a duba wanne irin magani ne ya dace da ita, sai a baka maganin, in ka ba su sai ka samu lafiya. Don haka shi wannan magungunan in ka bi su a haka, in ba haka ba kajinka sai su riƙa mutuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya daga ɗaya zuwa biyar zuwa 10, har ka ga kaza ta ƙare komai yawanta. To amma in ka bi tsarin magani, ga ciwon da take, ka sako ta a kwali, musamman ta samu minti 30 a cikin kwalin tana ƙar, ba wai sai ka rufe shi ba, kawai yana buɗe kwalin ka ajiye ta a ciki, ta samu minti 5 ta yi kashi, sai ka ɗauko ta da ita da kashinta, sai a kawo ta, sai a duba, sai a ga wannan magani za a bata, domin shi yawancin ciwon kaza a kaso 100 kusan kaso 90 yana cikin kashinta. Don haka kana kawo ta za a duba a ga wani irin kashi take, a ce ma to tafi kan magani kaza kawai ka bata, shikenan insha Allah. Sannan kuma shi mai kiwon kaji ba za ka yi shara ka bar taki a cikin ɗakin kajinka ba, ka bar sharar ma'ana a cikin ɗaki, domin shi ma yana fitar da wani nasa heating ɗin na ɗumi, iya fitar da wani zafin. Sannan in kuma da ciwo a cikin wannan kashin da ka tattare ka share, to wannan ciwon fa in ya gumu zai ƙara fitowa, su ƙara shaƙarsa, su ƙara komawa kan ciwo. Don haka ya kamata abin da ba gane ba ka zo ka tuntuɓi masana, ka gyara gurinka, duk abin da ka share ka san ka fitar da shi daga cikin ɗakin. Amma ya kamata ka fitar da shi daga gida, don za ga manyan gonaki suna ware gurin da suke ajiye taki nesa daban, inda kuma suke ajiye kajinsu shi ma nesa daban.
Saboda bacteria ba ta so daga can ta riƙa damun kajinsa ba, tana ƙara jefa masa ciwo. Kana shan magani kuma kana ƙara ajiye da ciwon a cikin ɗakinka. Don haka magani ba za ga ya yiwuwan magani ba yinsa ko kuma rashin yinsa. Ciwon kaza yana kamawa ne daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku, daga ga ana mutuwa ɗaya zuwa biyar, kaga ana mutuwa zuwa 10, daga nan kuma sai ga filin gurin ba wannan magana ake ba, asara ta shiga, sai ga saura kawai faɗin filin gurin amma kaji sun ƙare. Idan mai kaji zai kula da tsayuwar da kajinsa suke, wani lokacin zai ga suna tsayawa suna irin jim kamar suna gyangyaɗi, zai ga suna kusan neman dungurawa haka, ko kuma ga kaza tana faɗuwa da fuka-fuki ɗaya ko tana wannan, duk yanayi ne na damuna ko kuma ciwo da yake janyowa take irin wannan, ko kuma shi coccidiosis ɗin ma iya kawo wannan. Dan za ga sai ka bata magani wanda ya kamata ya dace da wannan, in ba ka ba wani lokacin tana wannan tsayuwar za ga tana faɗuwa, da haka za ga suna mutuwa kuma suna siraran ƙafafuwa suna mutuwa ko da wani lokaci ga kaza ba ta girma. Don haka sai dole mai kiwo ya bi shawara ta masana, an ɗora shi akan magani da kuma yanda zai tsara gurinsa domin kiwon damuna, kaga ya yi kiwo lafiya ya gama insha Allah.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dakwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.